A duniyarmu kashi na biyu, rubutawa Samina Aliyu. Duk addu'o'in da suka zo bakinsa haka yake faɗi yana karantawa. Mamata ne, mamata ne, kin kawo ni aiki gidan ajalina, wayyo ni Zaharaddini. Shikenan yau za a yi kabari na, ban samu kuɗin jinyar abba na ba, za a yi jinyata ni. A littafi da ya gabata, wato A duniyarmu kashi na ɗaya, inda muka kwana kenan. Will you shut up, my friend? Ɗaya daga cikin garadan sojojin nan ya daka masa tsawa, tuni ya kame bakinsa waje guda inda suka umarce shi da ya fara tsallen kwado. Sulbuna sun ɓace shiru suna can ita da Afan, duk da hankalinta kacokam yana wajen Dini. Ta san sojojin nan ba imani ne da su ba, za su illata shi. Ita kuma ba burinta ba kenan, kawai su ɗan koya masa hankali ne. Kamar wacce aka zabura ta miƙe tare da faɗin, "Afan, zan tafi, I'm getting late." Wannan kenan. Kamar diran mikiya haka suka hango Alhaji Nuhu a kansu, yana ya saba babbar rigarsa wadda take dukun-dukun, ya jawo kaki yana tofarwa. Hajiya Hinde kenan, amaryar da yayo a ɗan tafiyarsa na kwanaki 2 da yayi, tana biye da shi, kallabinta a goshi, sai tauna cingam take yi irin na gogaggun kilaki. Ba sai an ce muku ma 'yar bariki ba ce, kallo ɗaya za ku gane. A tare suka miƙe baki ɗayansu suna duban su, jin kalaman da suke fita daga bakin macen da Alhaji Nuhu ya shigo da ita. Marubuciya Samina Aliyu, tare da ni ɗan Hamza, a cikin littafin A duniyarmu. Tabɗijan, yanzu dama Alhajin Shagali Bafulata na mai tallan kindirmo ka je ka auro? Wallahi har na rena maka kilas ɗinka kwata-kwata. Ta ƙarishe magananta haɗi da ƙararas ƙararas da cingam ɗin da ke bakinta wadda take yi da ɗan figigin mayafin da ke bisa kafaɗar ta guda. Alhaji Nuhu ya hangame bakinsa wadda yake duk dattin goro kan ya soma faɗin, "Wallahi magajiya, shi yasa na ce miki kuɗi na suka bi, kuɗi na suka bi. Bacin haka na hore ta da maganar haihuwa da shegen taurin kunne kamar ƙanwan Fir'auna, sai da ta bani ɗiya na ce mata bana son haihuwa. Kin ga yarinyar can mai zubin uwarta?" Ya ƙarishe yana ƙoƙarin ɗauko Falak, wacce tun daga shigowarsu gidan take kuka tamkar ta ga dodanni. Cikin azama Salma ta yi hoɓɓasa ta ɗauke Falak, sai hura hanci take, zaka rantse daƙuwa take musu da hancin ɗin. Cike da tsiwa ta soma faɗin, "Wallahi kun yi kaɗan ku shigo cikin gidanmu ku ci mana zarafi, shashashan banza kawai." Ta ƙarishe tana rungumar Falak a jikinta. Shewa Hajiya Hindu ta yi kafin ta ce, "Su Fullo, an ji turanci. Allah dai ya sa ba zagi na kika yi da turancin nan da kika yi ba." To fa, to ni ma dai ban san ko zagin ki ta yi ba. Domin kuwa in zagi na kika yi, yanzu zan lallasa miki jiki in baki na jaki. Jikin Innu baki ɗaya ya yi sanyi da lamarin nan, sai bin su da idanu take, duk da dai dama haka halinta yake. Mace ce mai sanyin hali. Jamila ne ta yi maza ta ƙariso gaban Hajiya Hindu, duk da hawayen da ke bin kuncinta bata fasa faɗin, "Bara ki ji fan faɗa miki, kar ki kuskura ki ce za ki ɗora ko kan ko yatsanki akan ƙanwata, karuwar banza, karuwar wofi, a yiriri na naye a hayye tas abinki," cewar Hindu lokaci guda tana mai tafe tana mai tafa hannaye. Duban Alhaji Nuhu da yake tsaye a gefen da ta yiwuwa wani sauna kafin ta ce, "Kai Nuhu, kana ji yadda fa matarka take aibanta ni, ka kasa yin komai. Da me tafi ni ne? Ƙirji ko mazaunai? Ba ta bayanin matsayina, ka ba ta bayanin matsayina a wajenka, ka kuma ƙara mata da takardar sallamanta." Ta ƙarishe maganar ta haɗi da turo kallabinta gaba. Baki dai suka bi Alhaji Nuhu da kallo lokacin da yake faɗin, "Jamila, dama na faɗa miki kar ki kuskura ki haihu min a gida, dan ba zan iya ɗaukan ɗawainiyar yara ba. Kika yi kunnen uwar shego kika haihu, to ki sani daga rana mai kaman ta yau babu ni babu ke. Kuma magajiya ta yi gaskiya, ko so kike ki ci ki kashe ni ki ci gado, wato kaso biyu kike so ki ci, da na yarki da naki, shi yasa kika nace sai kin haihu. Kuma wannan da kike gani ita ce za ta maye gurbinki, ita ce za ta shige ɗakinki." Ya dawo da dubansa ga sauran jama'an gidan kafin ya ci gaba da faɗin, "Jama'a ku shaida, ni Alhaji Nuhu Alhajin Shagali mai taro da sisi, na saki matata Jamila saki biyu masu kyau, na ƙara sake ta saki na uku masu kyau, babu komai tsakanina da ita.
Bai kai aya ba Hajiya Hindu ta fashe da dariya tana mai rangaɗa mata guda haɗi da jan hannun Alhaji Nuhu suka fice, har da cire daddauɗan hulansa ta maka a kanta. Zubewa Jamila ta yi a wajen tana kukan da na sanin auren Alhaji Nuhu da ta yi. Allah ya ji kan babba, babu yadda bai yi ba a wajen ganin ya hana ta auren Alhaji Nuhu Shagali, amma ta ƙi. Amma son abin hannunsa ya hana ta hango abin da kowa ke hango mata. Inno kuwa da ƙwalla ya cika mata idanunta, da sauri ta shige ɗaki tana matsar ƙwalla, domin kuwa ba kowa ne ya tuno ta tuno ba illa marigayi Jauro mijinta. Babu yadda bai yi ba wajen ganin ya hana Jamila bata auri wannan mutumi ba, amma fir Jamila ta ƙi ganin haka. An san Fulani da kunya, amma idanun Jamila sun buɗe da son duniya. Wannan hali na kwaɗayin Jamila na matuƙar mata ciwo, baki ɗaya ta bambanta da sauran 'yan uwanta a wannan ɓangare. Ran maza dai ya ɓaci, dama an ce ka guji ɓacin ran mai yawan shiru-shiru. Jijiyoyin kansa sun tashi sun yi ruɗu-ruɗu lokacin da yake ƙara matsowa dab da ɗan uwan nasa tare da ci gaba da faɗin, "Yaya, na rantse da Allah idan baka daina cin zarafin Anti Saudat ba, wallahi ina mai tabbatar maka da cewa sai na ɗaure ka har igiya yayi saura. Zan sanar wa duniya kai ɗin wani irin mutum ne." Baki a hangame Alhaji Kabiru ke kallon ƙaninsa wadda baya ma masa kallon hakan. Lokaci guda ya fashe da dariya tare da tafa hannayensa yana faɗin, "Jarumi, jarumi, jarumi Nasir, ashe kai har kayi girman da zaka ɗaure ni. Na ga alama ƙwayar ku ta sojoji ta fara faɗa maka ba daidai ba. Bacin haka, yaushe ma har ka soma nuna min yatsa, Nasir? Jos, wa ya sa ka wannan aiki? Me kake tunanin za ka yi? To bara ka ji na faɗa maka, Saudat matata ce dai ko, sai yadda na so na yi da ita. So my boy, ina shawartar ka, you better to stop wannan zancen." Yayi wani irin shu'umin murmushi ya sosa haɓar shi. Nasir ya kalle shi da kyau tare da tunanin yadda zai baki ɗaya komai nashi ya sauya lokaci guda. Ya matso, ya ƙara matsowa, ya furzar da iska daga bakinsa daidai setin fuskan Alhaji Kabiru ya tsaya kan ya ci gaba da faɗin, "Ƙwarai na sani matarka ce, amma dai ka faɗa mini, a cikin tunaninka na mahaukata wata doka ce ko shari'a ta amince ka riƙa cin zarafinta haka?" Bai gama shiru ba Alhaji Kabiru wadda ke tiriri saboda ɓacin rai ya tare shi da faɗin, "Kai ma wata doka ce ta baka damar shiga min gona ta, ƙaramin maras kunya? Ƙaryarka kake ji, kar ka ga wannan kakin da ke jikinka." Ran soja fa ya kai maƙuran ɓaci wajen mugun damuwa. Bai san lokacin da ya ɗaga hannu ya fara ƙoƙarin zabgawa yayan nasa mari ba. Kamar daga sama ya ji muryar Inna tana faɗin cikin tsananin tsawa, "Nasir!" Kasa ƙarisa marin da ya yi niyan yi kenan, sai dai murza hannunsa da yake tare da wani irin huci lokaci guda. Ajiyar zuciya yake sauƙewa, zuciyar shi na ci gaba da tafarfasa cike da bala'i. Inna ta ci gaba na masifa da faɗi, "Ashe baka da hankali? Ashe kai ɗin mahaukaci ne, Nasir? Nasir, yaushe kai girman da zaka ɗaga hannu ka ce zaka mari babban yayanka? Waye kai? Lallai ban san haukanka ya kai haka ba." Alhaji Kabir da ke shafa haɓarsa lokaci guda yana wata kafiran murmushi ce, "Inna, da na so a ce kin bar shi ya mare yau, da na cire maka rashin kunyar ka tsaf. Kuma ka ji ni daga yau Nasir, wallahi wallahi you will pay for this." Daga hannu yayi kawai da sunan sai yayi abin da zai yi da sunan duka. "Tun da ka ɗaga hannu zaka dake ni, wallahi you must pay, zaka biya. Ba zan taɓa ƙyale ka hakan ba. I won't let you get away with it." Daga haka ya fice yana mai muzurai. Lokaci guda ya ci gaba da huce, inda Inna ta bi shi da kallo, zuciyarta yayi baƙi ƙirin saboda an taɓo ruhinta Kabiru. A harziƙe take duban Nasir da ke tsaye wajen yana ta huci kamar wadda aka dasa shi a wajen kafin ta ƙarisa gaban shi. Yar firit take kamar ka hure ta, domin duk kuwa sigari ya riga ya gama ƙarar da ita. Cikin tsananin faɗa take faɗin, "Kana jina? Idan ka kuskura ka ce za ka yi haka ko zan ɓata ma rai. Idan ba so kake na yi maka baki ba, ka bi ɗan uwanka ka ba shi haƙuri. Ba na son shashancin banza da wofi. Ni ban baka wannan tarbiyya ba." Kallon Inna kurum yake da mamakin hali irin nata. Da ƙyar ya tattaro kalamai kan harshensa, hannunsa ya sa ya kamo hannun Inna, cikin sanyin murya yake faɗi, "Ki haƙuri Inna, ba na nufin na ɓata miki rai.
Amma ki buɗe idanuwanki sau ɗaya kawai ki kalli gaskiya. Na sani shi ɗanki ne mafi soyuwa a gare ki, na sani kina tsananin son yaya, amma dai ban taɓa jin ƙyashi ko kuma wani abu makamancin hakan a raina akan bambancin da kike nunawa tsakanina da yaya Kabir ba. Abin da nake so ki sani inna, ki bar ni na karɓa wa matarsa ‘yancinta akan cin zarafin da yake mata. Inna, Anti Saudat mace ce ‘yar uwanki, uwa ce ita ma, sannan kuma ‘ya ce. Ta yaya kike tunanin za ta ji? Inna, how will you feel idan aka ce yau ‘yarki Lubuna ce ta yi aure hakan ke faruwa da ita a gidan mijinta, ya za ki ji? Bai kai aya ba ta fincike hannunta daga riƙon da ya mata haɗi da huro hanci tana faɗin, cika min hannaye shashasha mai mugun alkaba'i, fatanka zai ƙare a kanka ba dai ɗiyata Lubuna ba. Wallahi tallahi ka ji na rantse ma da Allah idan baka fita daga hidiman gidan Kabiru ba ko sai na maka baki kuma na sallama ka daga cikin ‘ya'yana. Daga haka ta wuce fu yiwa za ta tashi sama. Kallo ya bi ta da shi har ta ɓace daga ganinsa. Da ƙyar ya zube cikin wurin akan kujera ya dafe goshinsa yana ambaton Allah a zuciyarsa. Waya ne a manne a kunnenta tana magana. Fati yadda suka ƙare da mutumin su Dini tana ba ta labari baby direba, inda sai dariya suke yi. Nan ta hango yayanta Nasir cikin kujera, da gudu ta tafi ta haye jikinsa cike da murna. Rabonsu da Bauchi kusan shekara 3 kenan. Komai na gidansu an rufe shi da farin kyalle, wasu an yi komai an gyara shi, an yi musu abubuwa mai kyau da designer mai kyau, manyan kwalaye aka rurrufe su. Nan ma'aikata suka soma aikinsu na goge-goge da share-share. Ganin bata ga Azima cikin ma'aikatan bane ya sa ta saurin haurawa bene tana kwala mata kira, ita kaɗai ce sai huci take. Tare Azima da Sharifa suka fito domin dama dukansu biyu suna ɗakin Sharifa suna fito da kaya daga katon. Mami lafiya, kin ba mu tsoro fa, cewar Sharifa da take tsaye daga sama hannunta riƙe da hoto. Mami na huci take faɗin, ina Azima? Sharifa ta ɗan juyo ta dube ta, ta mai da zubanta ga Azima wacce ke ƙoƙarin saukowa daga bene kan ta taɓe baki ta yi komawar ta ɗaki. Mugun kallon Momi ta watsa wa Azima sanda ta ƙariso gabanta kan ta buɗe murya ta ce, kina saurare na? Tunda kika ce ba za ki koma Daura ba, to wallahi ba zan bar ki ki ta zama a gidana ba, kina cinye min arzikin gidana. Dole ne ki min aikatau, idan ba haka ba ki tattara ki koma akurkin gidan ubanki dan ki ringa dan kin riga kin gama rena ni. Kin san ni Azima, bana raba abu da mutum sai idan zan samu riba da shi. Murmushi Azima ta yi na gefen baki kafin ta yi ƙasa da murya. Momi, wuya fa ba ta kisa, sannan wulaƙanci da gori ba za su taɓa ɗaɗara ni da ƙasa ba muddin zan samu abin da nake so. Ko me kike buƙata, duk abin da zaki yi min ki min a matsayin ƙanwar mahaifina ne. Ba zan faɗa ba idan na miki aikatau. Menene mami? Lastly, abu na ƙarshe dai ki yi a hankali. In har ba ki so in sanar da Nasir Santana wace ce ke kuma wace ce macen da yake shirin aure. Ta ƙarishe haɗi da murmushi da watsa ƙarshen gashinta. Momi ne ta raka ta da kallon mamaki tana huci, da sauri ta take wa Azima baya tana faɗin, billahi lazi idan kika yi yunƙurin wargaza auren Sharifa da Nasir sai na wargaza ki nema dan ubanki. Waye ya koya ma Sharifa bin maza idan ba ke ba, munafuka algunguma? Yau zaki bar gidan nan dan ba a haifi wacce ta isa ta zo gidana ta hana ni rawan gaban hantsi ba. Da ƙarfin gaske Momi ta jawo Azima ta hankaɗa ta waje sai jikin Afan wadda shigowarsa kenan. Da sauri ya taro Azima yana bin mahaifiyarsa da kallon mamaki. Azima ne ta yi ƙoƙarin kwaƙulo hawaye cikin zuciyarta kuwa sanyi ne ya mamaye baki ɗaya ganin abin da take kwana da shi take tashi da shi a gabanta. Sai ƙarewa ma ƙare masa kallo take ga ta nan a riƙe cikin jikinsa. Afan ya dubi Azima da ke share hawayenta kafin ya ce, da fatan dai baki ji ciwo ba. Girgiza masa kai ta yi alamun a'a kafin kuma ta dube shi wadda uwar ta yi mutuwar tsaye tamkar mutumiyar arziki. Da sauri ta masa godiya haɗi da komawa cikin gida. Waje ta samu ta laɓe ta hango yadda Afan da Momi za su kwashe ne damuwanta. Afan ya ci gaba da watsawa Mami mugun kallo domin kuwa wani sa'i ruwan kwalban nasa baya faɗa masa daidai. Idan ya kwankwaɗe ruwan kwalba Uban kowa yake ci a gidan, duk da dai yana da tarin ɗabi'u marasa kyau, amma ya ƙi jinin ya ga ana wulaƙanta ɗan adam a rayuwarsa, musamman ma mace. Wannan na daga cikin ɗabi'arsa. Cike da duburburcewa Momi ta soma faɗin, "Son kashi son, my son, ashe kana tafe." Ta ƙariso za ta rungume shi, ya dakatar da ita ta hanyar ɗaga mata hannu, kana ya ce, "Mami, don't tell me har yanzu baki daina nuna bambanci tsakanin 'ya'yanki da Azima ba. For what, mami? For what? Azima ita ma fa 'yarki ce. Haba mami, an fa daina irin wannan a zamanin yanzu." Ya ƙarishe magana da sassauta muryarsa, wadda hakan sai da ya ba wa mami mamaki, dan idan da a da ne sai dai ya sille mahaifiyar tasa tas da mari. Lallai aikin soja ya amshi Afan sosai sosai, tun da gashi ya soma hankali. Murmushin yaƙe ta yi wadda Hausawa ke cewa ya fi kuka ciwo. Riko hannunsa ta yi tare da faɗin, "Haba son, ka san bana wulaƙanta Azima sai ta kular da ni, ka san dai ɗan riko da fitina." Afan ya yi murmushi haɗi da riko kafaɗun mami, yana mai ci gaba da faɗin, "Mami, haƙuri fa za ki yi da mu. Ina big sister take ne?" Ba bata ma ba shi amsa ba, sai kawai bin handbag ɗin da ke riƙe a hannunsa ta yi da kallo, kana ta ce, "Afan, ina ka samo jakan mata?" Tambayar da mami ta masa ne yasa Azima ta kai dubanta ga hannun Afan. Lokaci guda gabanta ya yanke wani irin faɗuwa, shi ma ga baki ɗaya ya mance da jakar da ke hannunsa. Ɗan jakar ya ɗago yana kallonsa da murmushi kan ya ce, "Oh, jakar Lubuna ce, na yi dropping ɗinta a gida sai ta mance da jakarta a motata." Ya ƙarishe magana fiskarsa a ɗauke da murmushi. "Wace ce Lubuna?" Mami ta tambaya. Mami kenan. Lubuna Sa'ud Santana, ƙanwar Nasir sirikinki, ya yi magana da murmushi yana kwaɓe takalmar ƙafarsa. Mami daɗi ne ya mamaye ilahirin zuciyarta, murmushi ta soma tare da faɗin, "Lallai kuwa, I smell something. Ye, ka ce trade by barter za mu yi kenan." Murmushi kawai Afan yake yi yana mai haurawa sama, lokaci guda yana rangaɗa kira ma Sharifa. Azima da take makale a lungu idanunta sun kaɗa lokaci guda, nana ta sunar macen da Afan ya ambata take a zuciyarta. Kai tsaye shashin mahaifinsa Alhaji Safwan ya nufa, inda ya tarar da mahaifinsa a zaune a saman kekensa, hannunsa riƙe da jarida, hannunsa manne da farin tabarau na ƙara ƙarfin gani. Alhaji Ali Safwan dattijo ne ɗan kimanin shekara 60 da wani abu a duniya. Ji yayi tamkar ya tashi ya rungume ɗan shi saboda lokacin da ya ɗago suna duban juna, sai dai babu halin haka sakamakon shanyewar ƙafafun da ya samu a kwanakin baya. Da sauri Afan ya ƙarisa gare shi ya rungume shi daga zaunen da yake sosai. Alhaji Ali Safwan ya rungumi ɗan nan nasa cikin jin ɗumin juna da suke. Sharifa ta leƙo ta tarar da su a haka nan, ita ma ta ƙarisa ta rufu a kansu. Afan ya ɗago ya dube ta, ta kai masa mutsili. Afan Alhaji Ali Safwan kuwa daɗa riƙe yaransa ya yi kamar mai tsoron kar a ƙwace masa su, domin tun bayar lokacin da ya samu matsalar shanyewar ƙafa yake tsananin ƙaunar ya ga familinsa sun zamo complete, musamman ma ɗan shi da yake soja ne ba mai zama a gida ba. A gefe guda zaune yake a study ɗinsa, ƙafarsa ɗaure a kan teburin da ke gabansa, shi kaɗai yana huci tare da murza zoben da ke ɗan yatsar hannunsa na tsakiya. Lokaci guda ya fara hango lokacin da Nasir ya ɗaga hannu da sunan zai zabga masa mari, zuciyarsa ta ƙara baƙi. Da sauri ya ɗauki wayarsa da ke kan teburinsa ya fara danna wata lamba. "Hello Maina, kana ji na? Ina so ka haɗa yaranka, akwai aikin da za ku mini." Daga haka ya kashe wayarsa wuf. Lokaci guda kuwa ya hango kalar muguntan da ya ƙulla wa Nasir, lokaci guda ya fashe da wata dariya, sai da ya dariyarsa har da buga bencin da ke gabansa. A can garin Jama'are kuwa, "Adda, kin ga irin abin da ya sa na ce miki sam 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 na ƙi jinin masu arziki a rayuwa, da yawancinsu ba su san darajar ɗan adam ba, sun zaci za su ki ci kuɗi ne kawai. Abin duniya shine fa ya dame su, alhali kuwa ba haka ba ne a gare mu, mutunci ya fi komai." Jamila da take faman cizgan kuka na mugun kallo da ta watsa wa ‘yar uwar ta kafin ta miƙe a kufule ta yi ɗaki, tana tunanin kalar rayuwar kuncin da za ta soma a gidansu, tunda ta saba da rayuwa a gidan Alhaji Nuhu, cin kaji da kwai da sa suturun da ta ga dama. A kaf cikin garinsu ɗaiɗaiku ne suke iya competition da ita idan aka je gidan biki. Gashi yanzu ta tashi mata, ta san bata isa ta sake shiga taro yanzu ba sai an sako caftanta.
Salma ta bi ta da kallo yayin da Ilham ta rungume Falak a jikin tana rungume da Falak a jikinta, sai idanunta ne kawai ke kawo ruwa. A gefe kuwa, Daddy, ɗazun nan ma muka rabu da Nasir. Nasir har yana ce mini zai zo a gaishe ka da batun jikinka. Ai da ka bari kawai an yi komai a Kaduna zai fi sauƙi. Abin ya yi wani iri a gidan nan fa, mata za su zo su zama wani yanayi. Sosai nake ce masa kar ya mance mu ma fa tushen mu kenan garin Bauchi a Jama'are, zama ce kawai ta kai mu Kaduna. Kuma Daddy zai yi auren babban ɗiyarsa, ya kamata ya zo mahaifarsa. Sannan ya ɗan yi shiru yana so su kai yayin da su suka bi shi da kallo daga Daddy har Sharifa, suna mamakin canzawar da Afan ya yi. Lallai haɗuwarsa da Nasir shi ya canza masa Afan baki ɗaya. Daddy ya ɗan yi murmushi tare da faɗin, "Ina jin ka, go ahead." Afan ya ɗan murmusa kan ya ce, "Daddy, ni ma kuma ina so a tambaya mini auren Lubuna." Ya ƙarishe da maganarsa cikin yin ƙasa da murya. Sharifa ta ɗauki filo ta jefe shi da shi da dariya tare da faɗin, "See this boy, yaushe har ka kai aure? Dan alluran ku ta soja ta buɗa maka ƙashi ne har kake tunanin za ka yi aure?" Gimtsewa ya yi kafin ya dube ta ya ce, "Ke Sharifa, kin fa cika rena mini wayo, don baki ga yadda ake bani girma bane a barikin mu ko?" Sharifa ta yi dariya tare da faɗin, "Daddy, see this boy, wai fa gani yake yi ya girma. To ina ruwata da kakinka? You will always remember you are my little brother." Dariya baki ɗayansu suka yi har da daddynsu kafin ya yi gyaran murya ya soma faɗin, "To soja, na ji naka buƙatan, kai ma sai ka saurari nawa buƙatan tunda ka ƙarishe. Ka bari a yi na yayarka kafin a sauko kanka. Na ji daɗin maganar da kuka yi da shi Nasir ɗin sosai. Dama a can Jama'are nake so a yi komai, duk da dai na jima ban je ba tun kafin wannan larura ta same ni. Akwai abubuwa da dama da suka kamata na je na yi a garin Jama'are. Wannan dalili yasa nake son zuwa garin Bauchi, cikin har da ziyarar marigayi Jauro Bafulatani da yake kula min da iyalansa. Ta'aziyyan marigayi Jauro Bafulatanin da ke kula min da shahararren gidan gona na." Afan ya ɗan yi shiru sil kafin ya ce, "Daddy, ka san ina mamancewa da wannan gidan gonan fa." Daddy ya ɗan yi murmushi kafin ya ce, "Za ka tuna yanzu kan, tun da dai tare za mu tafi baki ɗaya, domin iyalan Jauro sun cancanci a musu gaisuwa." Dini dai a gefe guda kuwa ya ƙara yin ƙara ne lokacin da Mama Tani ta naɗo ruwan zafi da man tega ta shafa masa a kwankwasonsa, tana yi tana mita, "Haba Dini, kana da shegen shishshige da shiga hurumin da bai shalle ka ba, sai da fa na gargaɗe ka kafin na kai ka aiki gidansa. Ga irin abin da za ka je ka jama kanka. Dan ka ganka kana da girman jiki ne kake tunanin tsaurin idon ka zai yi tasiri kan soja?" Dini da ke kwance bisa katifarsa wadda ta kasance kafi taburma sai nishin azaba yake tare da faɗin, "Mama ne, ki yi wa Allah ki daina matsa min jikina haka." "Yau ba dole sai na matsa maka ba? Ai yau ba ni dainawa sai ka daina wannan kukan." Ta faɗi haka haɗi da ƙara matsewa masa kwankwasonsa. Dini ya sa ƙara lokacin da suka jiyo nishin mahaifin nasa sama-sama daga ɗaya ɗakin yana ambaton Zaharaddini. "Wayyo Allah ne Dini. Mama ta ni, ki yi wa Allah ki je ki duba mini abba na kar ya mutu. Na san kina ƙoƙari da mu duka. Allah ya baki lada, Mama ta ni." Mama ta ni kallonsa ta yi cike da matuƙar tausayi ba kaɗan ba kan ta miƙe ta nufi ɗakin ƙaninta Ayuba. A gefe guda kuwa, tana dirowa daga saman gadonta, windonta ta je ta yaye labulen, tana hangen yanda yake tsayuwan zaman jiranta ta fito. Sai dai yau kam wayan bata gansa ba. Sai da ta ɗan leƙa can ta ƙara jin numfashi kafin ta nufi bathroom domin yin wanka kamar yadda ta saba. Tana saukowa ta shige rarraba ma'aikatan, ta shiga rattabawa ma'aikatan gidan kira. Idan da sabo sun saba da wannan ɗabi'a ta Lubuna baki ɗaya, sai dai ta yi ta raba musu aiki kamar menene, tamkar tafi sauran kafin ta tafi makaranta. In ta tafi ne za su samu sukuni. Ta ɗago ta ƙara duban Falmata karo na biyu, kana ta ce, "Kika ce Mama Tani bata kwana a gida ba, sannan Dini bai zo aiki ba?" Falmata ta sake jinjina mata kai alamun eh, tana mai amsa mata. Gyaɗa kai Lubuna ta yakan ta miƙe da sauri ta zari mayafi da handbag ɗinta, tana shafa screen ɗin wayarta, take tambaya ko Falmata ta san gidansu. Ɗan jim ta yi kafin ta ce, "Eh to, a dai unguwar Loko suke, amma dai ban taɓa zuwa ba. Sau ɗaya dai na taɓa zuwa anguwan da ina ga zan gane gidan, wataƙila na gane, wataƙila ba zan gane ba, don gaskiya gidan a lungu yake."
Mu je ki kai ni. Abin da ta faɗi kenan suka fito. Falmata ta bi ta da kallo, ga tarin ayyukan da ke gabanta kuma dole za ta yi su kafin Inna ta fito. Babu yadda ta iya da ɓacin ran Lubuna a gidan nan zai iya shafan har ma Inna ta sallame ta. Da sauri ta juya. Vibrating ɗin wayarsa da yake ta faman yi ne ya tada shi daga bacci, domin a daren jiya baki ɗaya bai baccin kirki ba. Tunanin rayuwar da yake ciki na gidansu ne ya hana shi sukuni. Salloli ya rinƙa yi yana kai kuka. Ya jima yana kai kukan saurin mahaliccinsa ga majiɓancin lamuransa. Bai samu wani baccin kirki ba sai bayan sallar asuba. Murmushi da gefen bakinsa lokacin da ya kai dubansa kan sikirin ɗin wayansa ya ga mai kiransa, kafin ya shafi saman sikirin ɗin ya kara wayar a kunnensa. Daga ɗaya ɓangaren Sharifa, babu ko sallama ballantana gaisuwa, cike da shagwaba ta soma faɗin, "Haba mai soja, yanzu ka kyauta mini kenan dan Allah. Tun jiya fa na zo ka zo garin nan amma ka kasa zuwa ka ganni, gashi har Afan ya zo." Ta ƙarishe tamkar mai shirin kuka. Sai da ya gama komai ya sauke kafafunsa kan ya ɗauki remote ɗin AC inda ya kashe. Lokaci guda ya sauko daga saman gado ya nufi tafka tafkan wundunansa wanda aka ƙawata su da navy, adon navy na alfarma. Ya shiga ya yaye su baki ɗaya. Hasken rana irin na hantsi ya hasko masa fuska, ya ɗan rage girman idanunsa wanda dama ba su fiye girma ba. Cikin daddaɗan muryarsa ya soma faɗin, "Miss Complain, Mrs. Complain, na zaci ai yanzu kin girma kin daina complain. Mu gaisa mana face before any complain." Yanda ya magana ne dole sai da ya kashe mata jiki. Baki a ture tamkar yana ganin ta, ta jawo Azima jikinta tana ci gaba da faɗin, "Ba fa complain ba ne fa. Anyway, to good morning." Sai da ya sake murmushi a ransa yana mai faɗin, "Sharifa will never change." A fili kuwa amsa mata a gaisuwar ta yayi kafin ya ƙara da cewa, "Ki haƙuri, ba zuwa na ƙi ba, wasu hidima ne suka kunno min kai suka sha gabana a nan gidan, amma ki haƙuri, yau ɗin nan ina tafi insha Allahu. Idan ma kina so in kwana a gidanku sai in kwana, in kuma a can kike so na yi breakfast to." Bata san lokacin da ta ture Azima daga jikinta ba. Cikin wani salon da take mata ta miƙe tsaye daga kan gadon tare da faɗin, "Kai soja na da gaske, oh, that is so sweet of you. Okay, zan jira ka, zan haɗa maka breakfast mai daɗi saboda kai. Me kake so ka tuna haɗa maka?" Murmushi kawai shi ɗin ma yake faman yi yana shafa sumar kansa wadda ta sha low tare da faɗin, "Anything wadda ya kasance light, as far as ke ce dai kika yi shi zan ci." Daɗi da sanyi ne mamaye ilahirin zuciyar Sharifa. Lallai kam yanzu dai da alama Nasir ba zai watsa musu ƙasa a ido ba. Baki ɗaya dai ya canza baki ɗaya, ba kaman wancan lokaci ba. Bata ankara ba ta ji Azima ta jawo ta ta faɗo jikinta. Kallon kallon suka shiga yi wa junansu, lokaci guda suka sake murmushi. Kamo fiskan Sharifa Azima ta yi kafin ta soma faɗin, "Baby, ke ce za ki soma mini kishiya, gashi kuma I'm not ready har yanzu." Murmushi Sharifa ta yi tana mata wani irin salo a jikinta tare da tsaya cewa, "Yar uwata ta kaina kenan, ki daina faɗin hakan mana. Oh my girlfriend, don't look at it a wannan yanayi, kin san ba za mu taɓa rabuwa ba." Azima ta yi murmushi kafin ta ce, "To me kike tunani idan mijinki ya san muna wannan harka?" Dariya Sharifa ta yi tare da duban Azima kan ta ce, "You are so funny, Azima. Ta yaya ma zai sani? Kar fa ki mance mun jima a cikin wannan harka, babu wanda ya taɓa sani. In fact, ke ko mami fa bata sani ba, ƙarewarta ma ta zaci ni da ke ba shiri muke yi sosai ba. So please don't let that har ki kar ki bari brother ya gane, kin ji ko?" Kallonta kawai Azima ke yi, ita kaɗai take saka abubuwa da dama a ranta daban-daban cikin zuciyarta kafin ta yi murmushi inda suka ƙara yi kafin kuma su sake haɗewa waje guda suka ci gaba da harkar su, wadda ni ɗan Hamza sai dai in ce wa iyazu billahi. Haƙiƙa wannan ma ba wani babban haƙiƙa ma kai wannan ma wani babban ƙalubale ne wadda ya yi tsamari da tsanani a duniyarmu. Ya Ubangiji Allah, ka kawo mana sauyi, ka tsare mana imaninmu, ka tsare mana duniyarmu, ka tsare mana iyalanmu da zuri'ar musulmi baki ɗaya. To shi kenan, takaitacce kenan daga cikin littafin A Duniyarmu kashi na biyu, wanda kuma duka-duka a nan nake sa ran cewar alhamdulillah Ai min haƙuri da uzuri, mu je zuwa cikin labarin A Duniyar Mu kashi na uku domin jin yadda za ta kasance. Sai ku kasance da Taskar Ɗan Hamza domin samun daɗaɗɗen labarai masu nishaɗantarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa, faɗakarwa da dai sauransu. Ɗan Hamza ke muku fatan alkhairi.